Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Wannan wani Balaraben Saudiya ne da kuke gani, wanda shi ma ya tsinci kansa ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci ƙasar Qatar domin dai halartar wato kofin duniya da ake bugawa a halin yanzu, wanda idan ba ku manta ba, a ranar da aka buga wasa a shekaran jiya tsakanin ƙasar Saudiya da ƙasar Argentina, inda Saudiya ta samu nasarar doke ƙasar Argentina da ci 2-1, wanda hakan ya sa wato 'yan Saudiyan na gida da waɗanda suka shiga cikin wannan fili suka kasance cikin halin farin ciki, fara'a da nishaɗi da walwala, wanda har shi kansa Yarima mai jiran gado, wanda shi kansa sai da ya ba da hutu a ƙasar Saudiya domin dai girmamawa da nuna jin daɗinsa ga 'yan wasan na Saudiya na bige babban kulob kamar wato Argentina. Ana tsaka da wannan ne wato a kan harkar murna, wato wani Balarabe ɗan ƙasar Saudiyar riƙe da tutar Saudiyar da kuma wato shiga irin ta mutanen Saudiyar ya rungumi wata baturiya wadda ita ma ta halarci wannan ƙasa ta Qatar. Kazalika ya sa bakinsa da nata suka yi musanyen yawu, abin da Bature ke kira kiss, wanda hakan ya sa wato dai tamkar cin mutunci ne ga ƙasar Saudiyar yayin da ya riƙi tutarta da kuma yanayin shigarta ya aiwatar da wannan baɗala, wanda dai yanzu za mu iya cewa hukumar ta Saudiya ta tasa ƙeyar shi wannan Balarabe mai riƙe da tutar ƙasar Saudiya wanda kuma ya sumbaci baturiya bayan kuma ya rungume ta, ta fa tasa ƙeyarsa zuwa gidan gyaran hali kan wannan abu da ya aikata, wanda suka kalle shi a matsayin kuskure, musamman yadda ya damƙi tutar ƙasar a hannunsa da kuma nuna cewa shi ɗan asalin Saudi ne, kazalika kuma ya aikata wannan abu, lallai ya ja masa babban al'amari. Wannan abu da Balarabin nan ya aikata babban al'amari ne musamman ga ƙasar Saudiya, domin dai duk irin abubuwa da ƙasar Saudiya ke yi na karɓar wasu abubuwa wato wanda suka kaucewa ko suka saɓa shari'a da al'adun asalin ƙasar, wato suke kuma haɓaka shi a ƙasar, wanda za a iya cewa batu ne da suke karɓa yawanci daga ƙasashen Turawa, musamman ƙasar Amurka, wanda babu daɗewa aka ji masanyan yawu tsakanin Saudiya da ƙasar Amurka ɗin, wanda har shugabannin guda biyu da shugaba Biden na Amerika da shi kansa Bin Salman suka fito suka yi masanyan yawu, wanda dai Biden ɗin ya ce za su koya wa Saudiya hankali, wanda shi kuma mai jiran gado wato Bin Salman ya ce to haƙiƙa a sani cewa su 'yan jihadi ne kuma jihadi ne ya haife su, don haka a kiyaye su. To idan ba za ku manta ba, su kansu ƙasar Qatar wanda da ba sa ga maciji da ƙasar Saudiyar, wanda su ma dalilin wani malami fitacce a ƙasar Saudiya ya yi rubutu a shafinsa na Twitter na yin fatan alkhairi da fatan Allah ya haɗa waɗannan manyan ƙasashen musulmai guda biyu, Qatar da Saudiya, wato ya haɗa kansu su daina rigima da juna, wanda wannan rubutu kaɗai ya sa hukumar Saudiya ta sa aka kame wato wannan malami wanda har yanzu yana gidan maza a ƙasar Saudiyar kawai saboda wannan rubutu da ya wallafa a shafinsa na Twitter, wanda kuma addu'a ce malamin ya yi na haɗin kan ƙasashen guda biyu, domin abin baƙin ciki ne da takaici a ce ƙasa kamar Saudiya da Qatar wanda suke maƙwabtaka kuma jinsi ɗaya, yare ɗaya, kuma addini ɗaya su ringa gaba da juna. Wannan addu'a kaɗai da yi na rubutu a Twitter shine ya ja masa, kuma yanzu ƙarshe ƙasar Qatar da Saudiya an samu sulhu domin shugabannin sun bayyana haka, amma fa wannan shehin malami yana nan a ɗaure shi da ya wannan addu'a kuma Allah ya karɓi addu'ar tashi. To shi yasa za ku fahimci wannan babban al'amari ne da kuma kuskure da wannan Balaraban ya bari aka ɗau hotonsa yana sumbatar ita wannan Bayahudiya, wanda hakan ya fusata su musamman yadda ya riƙe tutarsu da kuma shigarsu a matsayinsa na musulmi. Kar ku manta ƙasan Qatar ɗin fa an fafata da ita domin an yi ƙoƙarin ma a ɗauke kofin nan na duniya da za a can saboda tsaure-tsauren matakai da Qatar ɗin ta bayar a matsayin sharaɗi, wanda hatta tuta ko kuma kaftin, wato rawanin da ake wa kaftin wanda yake da tambarin 'yan luwatsi, ba su yarda a shigar da shi ƙasarsu ba, kuma ba su yarda a ɗaga tuta ta tambarin 'yan luwatsi a ƙasarsu ba. Hatta ƙasar Germany da ta zo da jirgi da yake ɗauke da tambarin 'yan luwatsi, ƙasar Qatar ɗin bata bari jirgin ya sauka ba sai da ta komar da shi aka zo da jirgin da ba da tambarin 'yan.
Luwaɗi. To kuma dai irin wannan al'amari da yake faruwa, sai dai mu ce Allah ya kyauta.